One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sulhu tsakanin iyalan Sheikh Albani Zaria da makarantar Darul Hadith. Gabatarwa. Bayan rasuwar marigayi Sheikh Albani Zaria, rikici ya ɓarke tsakanin iyalan da shugabannin makarantar Darul Hadith da yake jagoranta. Matsalolin sun haɗa da korar ɗaliban da suka kasance mabiyansa da kuma wasu saɓani kan tafiyar da makarantar. Wannan rikici ya janyo cece-kuce wanda ya buƙaci shiga tsakani don warware matsalar. Shiga tsakanin Sheikh Pantami. Sheikh Professor Isa Ali Pantami, wanda aka sani da kishin addini da tsayawa kan adalci, ya ɗauki nauyin shiga tsakani domin tabbatar da sulhu tsakanin ɓangarori biyu. A yayin taron sulhun, Malam Pantami ya buƙaci shugabannin Darul Hadith da su gyara kurakuran da suka aikata domin wanzar da zaman lafiya. Ya bayyana cewa idan shugabannin makarantar ba su daidaita lamarin ba, zai ɗauki matakin shari'a har zuwa kotun ƙoli, wato Supreme Court, domin tabbatar da adalci. Wannan mataki ya nuna irin ƙoƙarinsa na kare haƙƙoƙin mabiya Sheikh Albani da kuma tabbatar da daidaito a makarantar. Taimakon 'yar Sheikh Albani. Baya ga rikicin makarantar, an samu wani batu da ya shafi Aisha, 'yar marigayi Sheikh Albani Zaria, wacce aka damfari miliyan 10. Bayan an tara mata miliyan 2.3 daga al'umma, Sheikh Pantami ya cike ragowar miliyan 3.3, wanda haka ya bata damar kammala biyan bashin da ake binta. Wannan taimako ya nuna ƙarfafa gwiwar marayu da wanda suka tsinci kansu cikin matsala. Tasirin sulhun. Shiga tsakani da Sheikh Pantami ya yi yana da muhimmanci sosai domin ya taimaka wajen rage tashin hankali da kuma hana rikicin yaɗuwa. Wannan mataki yana da fa'ida a ɓangarori kamar haka. Na ɗaya, wanzar da zaman lafiya. Ya hana rikicin ɗaukar sabon salo da aka iya ƙara raba kan al'umma. Na biyu, kare haƙƙoƙin ɗaliban da aka zalunta. Sulhun ya tabbatar da cewa ɗaliban da aka kore sun sami 'yancinsu. Na uku, ƙaruwar haɗin kan al'umma. Taimakon da aka yi wa Aisha ya nuna cewa lokacin matsala, al'umma na iya haɗuwa don tallafawa juna. Kammalawa. Rikicin da ya ɓarke bayan rasuwar Sheikh Albani Zaria ya buƙaci matakin sulhu wanda Sheikh Isa Ali Pantami ya jagoranta. Tattaunawar da aka yi ta haifar da kyakkyawan sakamako, inda aka samu fahimtar juna tsakanin ɓangarorin. Wannan na nuna muhimmancin addu'a da haƙuri wajen warware saɓani, tare da ƙoƙarin tabbatar da adalci a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Jamila Muhammad, reporting for DIMTV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.